Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Anas bin Malik. Wannan shine tarihin Sayyidina Anas dan Malik. Lamma qadima nabiyya ila Madina, yayin da ya zo garin Madina, zahabat Ummu Anas wa ma'aha waladuha, sai mamar Sayyidina Anas ta taho da shi zuwa wurin manzo Allah. Anas ila nabi, sai ta taho da Sayyidina Anas zuwa wurin manzo Allah. Wa qalat lahu ya rasulullah kuz hadha gulaman yakdumuka faqabilahu. Sai ta ce ya manzo Allah, ga wannan na baka shi ya rinka ma hidima. Sai manzo Allah ya riƙa Sayyidina Anas lokaci yana yaro, kuma sannan yake masa hidima, ya anshi shi a matsayin wanda zai rinka mai hidima. Wa kana umruhu 10 sanawatin, lokacin da mahaifiyarsa ta kawo sa wurin manzo Allah yana ɗan shekara 10 ne. Wastamarra fi khidmatihi, sai ya ci gaba da yi wa manzon Allah hidima tun yana ɗan shekara 10, ila an tuwafiyar rasul, har zuwa manzo Allah ya rasu yana mai hidima. Tun yana shekara 10 har manzo Allah ya rasu yana mai manzo Allah hidima, sayyidina Anas. Wa huwa anhu radin, shi ya kasance yardajje ne. Qala radiyallahu anhu, ya kasance idan Allah tabbata gare shi ya kasance yana cewa rizqtu min sulbi siwa walad waladi, Allah ya azurta ni da zuriya ta 'ya'ya. Walam yuzur illa ibnatayn, sai dai a cikin 'ya'yan mata biyu gare shi. Kana yusalli fa yudilil qiyama, shi ya kasance yana sallah fa yudilil qiyama, yana raya dare da nafilfili da ambatan Allah, hatta taqaddara qadamahu daman, hatta kai kafarsa tana tara jini. Wa kana idza katama kitaballahi jama'a waladahu wa ahla baitihi, ya kasance idan ya kai saukar alqur'ani yana tara 'ya'yansa da iyalan gidansa, wa da alahum, kuma yana musu addu'a. Gaza ma'an nabi samani gazuwati, shi yayi yaƙi tare da manzo Allah yaƙoƙi guda 8. Aqama bil Madinati, sannan ya zauna ne a garin Madina. Sun maƙaɗar Basra, sannan ya koma Basra ta zama nan ne ƙasar da yake amfani da ita. Waɗannan aqama bihi watakhazahu mawdinan wa mata biha sana 93, shi ya rasu hijira tana shekara 93, fi zamanin Hajjaj, a zamanin Hajjaj. Wa umruhu, shekarunsa sun kasance ƙila, wasu kuma suka ce tis'un wa tis'una, shekara 99, wa ƙila sittin wa mi'a, shekara 106, wa ƙila wasu kuma suka ce wa ashara, wa ƙila wa ishirun, wasu suka ce shekararsa 99, wasu suka ce 106, wasu suka ce 110, wasu suka ce 120. To duka wannan ruwayat ne. Ruwaya lahu, an rawaita a gare shi alfaini wa mi'ataini wa sittin wa samanuna hadithan, an rawaici hadisi guda 2286 a wurin Sayyidina Anas. Wannan shine tarihin Sayyidina Anas da Allah tabbata a gare shi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.